Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. Har ilau dai da izinin Allah ta'ala ga nan wani sirri shi ma. Sirri ne na mallaka mai ƙarfi, waton mallaka dole, waton mallakar dole. Idan kana so ka mallaki mutum, namiji ko mace, sannan ka mallake su su ji ba wanda suke so sai kai, kowane ne, komi matsayinsa, to da izinin Allah ta'ala za a mallake shi cikin sauƙi. To yanda za ka yi, sai ka rubuta wannan hatimi, sai ka rubuta wannan sirri a jikin ganyen gamji guda bakwai. Za ka rubuta wannan hatimi a jikin ganyen gamji guda bakwai. Kana sa sunan wanda kake so ka mallaka. Idan suka bushe sai ka dake, ka haɗa da turaren baƙin aljani. In ka je ka ce a baka turaren abuyadul jinni, a wurin masu turaruka za a baka turaren baƙin aljani, ko kuma ka haɗa shi da turaren za'afaran ko miski ɗahar. Insha Allahu. To kullum da daddare, idan kullum da daddare kana ɗiban turaren kana turarawa zuwa kwana 3. Idan sirrin ya kama shi duk inda ka shiga, idan sirrin ya kama shi duk abin da ka sa shi ya aikata zai yi wannan sirrin ba tare da ya yi ya ƙi ba da izinin Allah ta'ala. Wannan sirrin shi ma mujarrabi ne sahihu. Sannan a cikin hatimin, ku lura a cikin wannan star ɗin, zanen da aka yi na star nan, za ku ga kowane kusurwa an sa suna, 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 suna har waje ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har waje shida aka sa suna, sunan nan. To haka za ka sa. To da izinin Allah ta'ala za a samu biyan buƙata. Shi ma wannan mujarrabi ne, kuma lalle yanda muka faɗa to a yi aikata sirrin haka don a ga biyan buƙata, masha Allah.